Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna 3 ga watan Rajab, shekara ta 1441 bayan hijira Annabi Muhammadu daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairu, shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Rundunar sojan Najeriya ta ce za ta gudanar da bincike akan sojan da ya kashe wasu sojoji huɗu daga bisani ya kashe kansa a jihar Borno. Rundunar ta ce za ta binciki dalilin da ya sa sojan ya kashe kansa da kuma abokan aikinsa a jihar ta Borno. A jiya ne sojan ya kashe abokan aikin nasa huɗu, daga bisani ya kashe kansa. Sojan, wanda ɗaya ne daga cikin sojojin rundunar zaman lafiya dole da suke yaƙi da ƙungiyar masu tada ƙayar baya da abokan aikinsa a yankin arewa maso gabas. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya kafa dokar hana bara a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana cewa daga yanzu ba a buƙatar sake ganin wani yana bara a jihar. Haka zalika ya ce za a kama tare da hukunta duk wanda aka gani yana yin bara a jihar. Haka kuma dokar za ta hukunta iyayen yaran da aka kama suna bara a faɗin jihar. Tun a ranar Litinin da ta gabata ne dai gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya sanar da haramta tare da kame duk wanda aka gani yana yin bara a faɗin jihar ta Kano. A wani labarin kuma, gwamnan jihar ta Nasarawa ya amince da zartar da hukuncin kisa akan masu garkuwa da mutane a faɗin jihar. Gwamnan ya ce daga yanzu gwamnati ba za ta saurara wa duk wanda aka kama yana garkuwa da mutane a jihar ta Nasarawa ba. Jihar Nasarawa ɗaya ce daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro, wanda ya haɗa da masu garkuwa da mutane da suka addabi faɗin jihar. Matsalar tsaro ta ta'azzara a faɗin Najeriya, musamman arewa maso gabashi. Kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku ta kan namba 08069639266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai Taimakawa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Kotun ƙolin ƙasar nan ta kori ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar akan hukuncin da ta yanke tun da farko game da tabbatarwa jam'iyyar PDP kujerar gwamnan jihar Bayelsa. Jam'iyyar APC ta nemi kotun ta sake duba hukuncin tare da tabbatar da ɗan takarar ta akan kujerar gwamnan ta Bayelsa. A jiya kotun ta daɗa tabbatar da hukuncin da ta yanke tun da farko na tabbatarwa da ɗan takarar jam'iyyar PDP kujerar gwamnan jihar. A baya jam'iyyar APC ta lashe zaɓen gwamnan jihar, daga baya kuma kotu ta soke nasarar jam'iyyar APC sakamakon gabatar da takardun bogi na ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar a jam'iyyar. Daga ƙetare kuma wani korarren malamin makaranta ya buɗe wuta tare da kashe mutane shida a ƙasar Amurka. Malamin ya buɗe wutan ne a wani wajen shan barasa da ke kusa da makarantar da aka kore shi. Sai dai kawo yanzu ba a tabbatar da dalilin da ya sa ya buɗe wutar ba tare da kashe mutanen ba. Tuni shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna alhininsa akan faruwar lamarin ya kuma akan faruwar lamarin da kuma yadda ake samun ƙarin masu kashe mutane ba gaira ba dalili a ƙasar. A nan kuwa aƙalla mutane 20 ne suka mutu sakamakon zanga-zangar da ta ƙazanta a ƙasar Indiya. Ana gudanar da zanga-zangar ne tun bayan da Firaministan ƙasar Narendra Modi ya sa hannu akan wata doka zama ɗan ƙasa, wanda mabiya addinin Musulunci na zargin take haƙƙinsu a cikin dokar. Masu zanga-zangar, wanda dukkaninsu Musulmi ne, sun yi watsi da dokar tare da cewa dokar take musu haƙƙi a matsayinsu na 'yan ƙasar Indiya ne. Tun a shekarar da ta gabata Firaministan ƙasar ya sanya hannu a kan dokar, lamarin da ya sa musulmin ƙasar suka yi watsi da ita tare da fara zanga-zangar don ganin an soke dokar. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Ahmad Buhari, sunana Bashir Muhammad nake cewa bisalam.